ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda yake da cikakken mulki da iko, wanda ya sake tattara huskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Adda'a wal Irshad, da yake a cikin wannan babban birni namu na Yamai, a kuma wannan anguwa ta Cité Député da ake ce ma San Meter, domin ci gaba da karatunmu na Alkur'ani mai girma da muke yi a kowace rana tsawon wannan wata mai albarka na Ramadan. A wannan dare na 7 ga watan Ramadan, wanda mun kwashe wuni 6 a tsawon wannan wata mai albarka, shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hijirarsa daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai 6 ga watan 3, 2025 miladiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu faɗin abin da yake shine daidai da ƙoƙari wajen aikata shi, kuma ya ba mu iko da hamzari wajen hannuwa da abin da Allah maɗaukin sarki ya hana ko manzansa, manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Duk waɗanda suke ma addinin Musulunci zagon ƙasa, Allah ka shiryar da su idan masu rabon shirya ne. Idan kuma ba su da rabon shirya, Allah maɗaukin sarki ka san su, ka san a inda suke, Allah kai muna maganin su. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun ɗan taɓa bayani takaitacce cikin aya ta 84, wanda kafin haka, kamar da ni alkawali cewa akwai tambayoyi da 'yan uwa suka turo, wanda tambayoyin suna da yawa, za mu ɗan ba da abin da ya sauƙaƙa daga abin da 'yan uwa suka rubuto na tambaya. Na farko yana tambaya cewa bai da lahiya, kuma ya je asibiti, ya je wajen likita, likita ya ce ciwon shi ba mai warkewa ne ba, ba yadda za a yi samu lahiya, ba yadda za a yi shi warki. Shi ne yake tambaya ko akwai mahita. To, da yake kayi imani da wa ma unzila ala bature, ko kayi imani da abin da aka sauka ma bature, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma anzalallahu da'an illa wa qad anzala lahu dawa. Haka Annabi ya ce Allah bai taba aiko wata cuta ba face kafin cutar Allah ya turo ta, ya turo da magani. Sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma mu galibi da likita ya ce mana cuta ce wadda bata da magani, sai ka samu ɗan adam ya karaya. Wannan alama ce ta raunin imani. Allah maɗaukin sarki a cikin Suratun Nakhali, Allah ya tabbatar mana da cewa wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa. Allah ce mun sabkar a cikin Alkur'ani akwai abubuwan da suke waraka ne. Rashin sani suke cewa kaza ta kwana saman dame. Maganinka na tare da kai. Amma sai muka dogara da Turawa, sai muka dogara da likitoci. Da likita ya ce ma ciwo bai da magani, sai ka karaya. Wallahi babu ciwon da bai da magani, su dai ne binciken su bai kai ba. Kuma mu kankanmu da likita ya ce babu magani, shikenan sai mu samu karayar zuci, har karayar ta zamanto ita ce abin da za ta kashe mu ma ba cutar ba. Kaga wannan bai dace ba. Kuma sai mu karaya marmakon ƙoƙari wajen bincike da magani, neman magani, tunda likita ba wahayi ake masa ba, amma da ya magana sai mu ce sadakallahu azim.
Da ya ce ciwo bai da magani ko ciwo kaza gare ka, kamar wahayi daga Allah, sai ka ga mun karaya. Abin da za ka yi shine ka yi ƙoƙari wajen binciken magani, kuma da binciken masana, da kuma ƙoƙari wajen neman magani cikin Alkur'ani, domin babu ciwon da bai da magani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce muna, Allah bai aiko ciwo ba sai da aka sabkar da maganinsa. Kaga a ce akwai ciwon da bai da magani, wannan ƙarya ce, ba a dai san maganin ba, ko shi wanda ya ce bai da magani shine ya jahilci maganin. Allah ya baka lahiya. Wannan yake cewa ina hukuncin wanda idan ya shi neman aure yakan yawaita yin kyauta da matar wadda yake so ya aura da kuma iyayenta, amma da zaran ya kama sai shi koma makankankan man dutse, ganin ka sai Allah, kamar ya kankame hannuwansa ya koma yana musu kwabro. To wannan bai kyauta ba gaskiya, bai kyauta ba. Yadda kake ƙoƙari wajen yin alkhairi lokacin da kake neman aure, to haka in ka kama a ga alkhairin naka ya yawaita. Kuma abin da aka rubuto aka ce yana da halin yi, amma saboda ya kama abin da yake so yanzu sai koma marewaci. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Shi mutumin kirki ko da yaushe ana son sa da alkhairi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matarsa abun ƙaunarsa Khadija radiyallahu anha, hatta bayan ta bar duniya, Aisha take cewa ban taba kishi da ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin kishin da nake ma Aisha. Take cewa amma ban taba ganin ta ba ko so ɗai, amma ina tsananin kishinta. Menene dalili? Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yanka dabba sai ya ce a sassara naman ta gaba gaba a kai zuwa ga ƙawayen Khadija, abokanan Khadija, ba ma zuwa ga mahaifanta ba, ba ma ga 'yan uwanta ba, sai ce a kai ga abokananta. Kaga kyauta abu ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kuma ya nuna mana cewa sunna ce, musamman kuma a ce matarka koko mahaifanta. Kaga mahaifanta mahaifanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya tambaye sai yake cewa ya ma'aikin Allah, ina da wani abun alkhairi kyauta, wa ya kamata in fara yi ma? Annabi yake cewa ka fara wa kanka, ibda bi nafsik, ka fara ma kanka. Sai Annabi sai ce sannan wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sannan matarka, matarka, sannan yan uwanka makusanta. Kenan wannan abin da ya ba daidai ba ne ba, yayi ƙoƙari ya kyautata ma matarsa kuma ya kyautata ma yan uwanta, kai ya zamanto alkhairin da ya saba yi kuma yanzu wannan ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki. Kuma ita ma ta yi ƙoƙari ta kyautata ma mijinta, ta bi hanyoyin da za ta bi, ba mamaki tana da laihi ita ma ɓangaranta, ko in kuma shine ba mamaki shi ma shina da laihi, a yi ƙoƙari a kyautata, domin abin da kake so ka kama sai ka bi shi da lallami, sai ka bi shi da lallabi, sai ka bi shi da dubara. Ba mamaki lokacin kina yi mishi wasu abubuwa a can gidan naku, yanzu kuma da ke ma kika aure shi sai ya zamanto ke ma abubuwan da kika saba mishi na kwalliya in zai je yanzu kika daina, shi ma sai shi kamar da suke cewa kamata dinu tudan, wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum. Amma Allah ce mana wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Eh, an yi muku abin da ba daidai ba, kuna da rama, ku da ku rama daidai abin da aka yi muku. Amma sai Allah ce da za ku yi haƙuri to shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. Yake cewa abin nan ina shi ko mace ce ko namiji da Allahu alam, dan shi cewa wanta ne ko wan shi ne da zai yi aure, baban wanda zai aura sai ya ce wai miji shi ne ke yin kayan ɗaki a addini ba iyaye ba.
To haka dai ina ji rubutun dai ne kenan ana son a nuna cewa wanta ne ko wan shi ne zai yin aure, sai uban yarinyar da zai aura ya ce shi ba zai yin kayan ɗaki ba, saboda addini bai ɗora ma, addini bai azama uwayen yarinya ba yin kayan ɗaki. Addini bai sanya uba ya yi ɗiyar shi kayan ɗaki ba. Gaskiya ne. To, ina ji rubutun da yana da tsawo. To ya ka ce abu addini, to yana buƙatar dalili, yana buƙatar hujja. In shi uban yarinya da yake cewa ba a ce addini bai ce uwayen yarinya su yi kayan ɗaki ba, wannan kuskure ne. Domin aka shingina mu abu da aka ce addini ne, to yana buƙatar dalili. Ya aka ce addini, ma'ana musulunci, kuma shi musuluncin qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba. Shine in ka ce abu addini ne, to wajibi ne ka ce Alkur'ani, fadar Allah maɗaukin sarki ya ce a wuri kaza, ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ce wuri kaza kaza, da dalili da nusus, ka kawo marji ina za a komawa. To wannan matsala ta kayan ɗaki, addinin musulunci bai zo ya yi magana kanta ba. Idan za a yin aure, wake yin kayan ɗaki? Shin namiji zai yi, ko ita mace za ta yi, ko iyayenta za su yi, ko shi iyayen ango? Ba mu da wani dalili ƙwararra ko ƙwararre wanda ya zo ya ce mana namiji zai kayan ɗaki, ko mace za ta kayan ɗaki, ko uwaye za su kayan ɗaki. Akwai abun da ana dubin al'urf, akwai abun da ana duba menene ɗabi'a, menene al'ada ta gari ko ta ƙasa ta zo a kansa, in dai bai saba ma shari'a ba. Musulunci da ya zo, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya iske mutane da al'adodinsu, aka bar su akan waɗannan al'adodi. Al'ada in ba ta ci karo da Alkur'ani ba da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan kadai ne za a kinyanta. Idan uba yana da hali na yayi maɗiyarsa kayan ɗaki, sai ya yi mata. Idan miji yana da hali na shi ma matar shi kayan ɗaki, sai ya hutar da uwayen matar shi, ya yi mata. Idan uwayen su kayan ɗakin ba su ne ba mahallu shahid, auren shine shari'a ta ce ga yadda za a yi, amma kayan ɗaki can ku yi abinku yadda kuke so. Akwai abin da shari'a ba ta magana kansa, tana lura ne da al'adar mutane. Yanzu in ka zo ƙasashen Larabawa, za ka ga su ba san waɗannan kayan ɗaki ba. Ga al'adar su, su mazaje suke sayo wasu abubuwa na kayan ɗaki, haka kuma su matan su ma suke sayo wasu abubuwa na kayan ɗaki, haka su ma iyayenta suke sayo wasu abubuwa na kayan ɗaki, haka dangi na shi angon wasu suke sayo wasu abubuwa na kayan ɗaki. Haka al'adar su take. Mu kuma nan kaga ga al'adar mu, sai uwaye suna ɗora ma kansu cilas. To kashi inda matsala take, a cilasta a ce addini ne, uwaye su cilasta ma kansu su yi ma su kayan ɗaki, wannan ba addini ba ne ba, ba a cilasta ba. In kana iya yi kai, in ba za ka iya yi ba, mata ake so a ɗaura aure, a kashe shaidu, a biya sadaki. Akwai abin da shari'a ba ta yi magana kansa ba, ku yi abin ku yadda kuke so. Yanzu ai kaga sadaki, kana iya ka dibi wata shadda, wani kwamfili naka, a zo wajen ɗaura aure ka ce shi za ka ba da sadaki. In yare ta amince, uwan su amince, kaga sadaki, aure ya kullu. Ko in kai alarama ne, ka ce zan koya miki alamtara, ki harrace ta, shine a matsayin sadakin ki. Kaga in ta amince, aure ya kullu. Ba a ce yanzu dole sai an ɗauki wasu maƙudan kuɗi an ba da ba. To kaga wannan al'ada ce, musulunci da ya ce a biya, duk da Malikiya sun kassafa ko sun hidda wani adadi na kuɗi da suka ce sai ya kai daidai wannan adadin zai zama towa sadaki. To akwai abin da al'ada ce, ku ku yi abinku da al'ada ku tabbaku. Kuma in al'ada ta sha bamban, yakan hatta fatawa da za a ba da, za mu gani akwai lokacin da wani lokaci abu yakan iya zamantowa haramun gare ku, amma a wajen wasu kuma ba haramun ba ne ba. Kuna fahimta ko? Ala sabilil misal, kamar yanzu ɗaura zane. Kaga mu yanzu na a garinmu, a ƙasanmu, mu ga babban malami Ya ɗauro zani ya tafi masallaci. Kaga sai mu ce to eske malam ba ƙwaƙwalwa ta yi ba, ko wani babban alaji, ko kai ma a ganka ka ɗauro zane ka taho, kaga sai mu ce to ko ya suke zo ne. Kuma kaga wannan yayi kamanceceniya da mata, saboda mu a al'adar mu mata ke ɗaura zane. In mun kaga ka ɗaura zane, sai mu ce haramun ne, ka saba ma Allah, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk namijin da yayi kamanceceniya da mace ya shiga cikin tsinuwar Allah. Ko mu ganka kayi wani babban kitso, kayi kitso, ka bar gashi kuma ka tara gashi sai kayi kitso. Kaga mu a al'adar mu ba namiji aka sani da kitso ba, mata aka sani da kitso. Sai mu ce kayi kamanceceniya da mata, sai mu ce wancan hadisi ya shahe ka. To amma akwai ƙasashen da in ka zo, hatta shugaban ƙasa zane yake kullawa, hatta malaman gari, limami, sai kaga limami ya shigo yana stau da zane yana daure. Kaga nan kuma su kuma al'ada su ce, ba za ka haramta musu ba, saboda al'ada su suna kulla wannan abu. Akwai inda za ka zo ka iska maza suna yin kitso. Kaga su a al'ada su ba za ka ce haramun ba ne ba, saboda al'ada su maza suna yin kitso. Kuna fahimta ko? Ba za ka haramtar da shi ba, tunda hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da Annabi yakan sa a yi mishi kitso shi kan kansa, fiye halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kana zuwa wasu ƙasashe zaka ga babban malami yana banya rawani, sai ka iske shi an yi mishi zanen yawo ake ce mai komi, ka iske malami da zanen yawo an yi mai kitso. Wurin kitso suke zuwa a yi musu kitso yadda mata ke zuwa wurin kitso. To kaga wannan ba za ka haramtar da shi ba. To don haka a taƙaice su waɗannan kayan ɗaki al'adar ku ce, ku yi abin ku yadda kuke so. Amma a ce addini ne uwaye su yi ma 'ya'yansu kayan ɗaki, wannan ba addini ba ne ba, al'ada ce. Kuma ita al'ada ku yi ta yadda musulunci bai hana muku ba. In musulunci ya zo ta ci karo da addini, sai a ce haramun ne. Amma in ba ci karo da addini ba, ku yi abu ku yadda kuke so. In miji zai iya yin kayan ɗaki, yama matarsa. In uba zai iya yin kayan ɗaki, yama diyarsa. Amma ka tilasta kanka ka ɗora shi a matsayin addini, to nan ne sai a ce wannan abu ya zan bid'a, ka zo da wani abin da addini bai san da shi ba. Allahu ta'ala alam. Tambayar da za mu tsaya kanta yake cewa ya je neman aure bai samu ba, yake cewa wace addu'a za a bashi? Addu'a yake so a bashi. Na san shi jayo hankali yare ko. To addu'a da zan baka shine an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yana daga cikin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu imani a cikin hadisi guda shidda. Ƙarshe sai yake cewa ka yi imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. In ka je ka nema baka samu ba, to sai ka san da cewa wannan haka Allah ya kaddara ma. Dama da wahala ne mutum neman auren shi na farko a ce ya je inda zai a bashi. Za ga wani sai ya nema arme wuri biyu, wani wuri uku, wani wuri huɗu, wani kuma cikin ikon Allah zuwa guda na farko sai Allah maɗaukin sarki ya bashi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Amma ga ka karaya, Allah na ce muna wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Ba mamaki ku kyamaci wani abu ba ku son shi, amma wannan abun kuma alkhairi ne gare ku. Ba mamaki in ta ce ba ta son ka, to ka je ka nema a wani wuri. Ba laƙani za mu baka ba na karanta addu'a ka jayo hankalinta. Illa abin da zan ce ma shine ka dage da karatu kuma da neman kuɗi. Domin galibi yanzu wannan lokaci da muke ciki, in ka ga mutum ya je neman aure an ce ba a bashi, watakila babu kwababba cikin aljihu. Wani dan uwa yake cewa ya je neman aure, iyayen yariya suka ce mishi ba su daura akuya su cikin wako, ba su daura akuya su cikin wako inda cawa ba ta hitowa. To ka tashi zuwa neman kuɗi da karatu kuma. Kuma ba mamaki wannan ba alkhairi ba ne gare ka. Kai istihara kuma ka je wani wuri ka ba Allah zaɓi, sai ga Allah ya zaɓa ma abin da yake shine mafi alkhairi gare ka. Allah ka samu dace. Allah yake cewa qul amanna billahi wa ma unzila alaina.
أعوذ بالله والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah yake cewa qul, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce amanna billahi, mu kan mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka sabka mana na Alkur'ani, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da Annabi Ishaq, wa Yaquba, da Annabi Yaqub, wal asbati, da jikoki daga cikin annabawa, jikokin Annabi Yaqub, wa ma utiya Musa, da abin da aka baiwa Annabi Musa, wa Isa, da abin da aka baiwa Annabi Isa. Allah ya ce wan nabiyuna, da abin da aka baiwa dukkanin annabawa, min rabbihim, daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin. Allah na cewa ka ce ya kai ma'aikin Allah, mu musulmai ba ma bambanta ɗai daga cikin minhum, ɗai daga cikin annabawan Allah, ba ma bambanta su, duk guda muka ɗauke su, duk mun yi imani da su. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu muna miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan aya tana ƙara mai da martani ga Yahudu da Nasara. Allah na nuna mana cewa ma'aikin Allah ya ce, shi yasa ya zo da siga ƙul, ya kai ma'aikin Allah, umarni ne Allah maɗaukin sarki ke ba manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce amanna billahi, ka ce mu mun yi imani da Allah. Kaga qul wanga kaga ya shahi annabi. Allah maɗaukakin sarki ya ba annabi umarni na ya ce musu, su waɗannan Yahudu da Nasara, ka ce musu amanna billahi. Kaga sai zo da siga kuma nan ta jam'i. Bayan an ce qul, damiri na komawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma sai ce amanna billahi, ka ce mu kenan, kaga ya shahi dukkanin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yake cewa amanna billahi, mu musulmai mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abun da aka sabkan mana. Kaga na a cikin wannan sura sai ya zo da ala, wa ma unzila alaina, ya zo akan isti'lal. An gane ko? Isti'lal ma'ana ala kamar ta zo ne akan cewa abin da ya zo daga sama. Wa ma unzila alaina, da abin da aka sabkar mana. Kaga in ka duba cikin suratu Baqara, sai zamanto wa ma unzila ilaina. A cikin Suratul Baqara, wa ma unzila ilaina, sai zo akan ila, sai zo akan ila, ma'ana ila kenan. Kaga sai zo akan intihai kenan, ƙarshe, abin da bai da iyaka kenan. Alisti ilal shi kuma yana zuwa min jihatin wahida, akan ɓangare guda. Idan ya zo akan ala, an gane ko, kenan abin da ya zo ne daga sama, daga jiha guda, daga ɓangare guda yake zuwa. Don da aka ga ala, ma'ana abu ne wanda ya zo daga sama, abu ne wanda ya zo, shine ake kira al-istilal. Al-istila kenan abin da ya zo daga sama kenan, min jihatin wahida. Amma idan ya zamanto ya zo da ila, ila ita kuma tana zuwa ne kamar cikin wancan sura, Suratul Baqara, da ya zo akan wa ma unzila ilaina, da abin da aka, bi ma'ana aka bamu, aka sabkan mana. Sai malumai kamar yadda Zamakhshari a cikin tafsirinsa yake cewa abun duk guda ne, ma'anarsa wa ma unzila alaina, da abin da aka sabkan muna daga sama na Alkur'ani. A wancan wuri kuma da ya zo wa ma unzila ilaina, kenan ya zamanto abu wanda aka sabko mana daga sama da aka kawo shi gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Annabi sai ya karanta da sahabbansa. Kenan wancan ilaina ma'anarsa Annabi ya karantar da wanda ya watsu Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya karantar da shi. Kenan wannan babu wani cin karo. Kenan kamar wannan tafannun ne fil fasaha, kamar wani fasaha ce da kuma mubalaga Da Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin Alkur'ani. Kenan nan a wannan wuri sai zo qul amanna, ya kai ma'aikin Allah, ka ce mu musulmai mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka sabkar mana na Alkur'ani, wa ma unzila ala Ibrahim, da kuma abin da aka sabkar ma Annabi Ibrahim na Attaura, wa Isma'ila, da kuma abin da aka sabkar ma Annabi Isma'il. Nan Allah maɗaukin sarki sai ya fara daga uba, Annabi Ibrahim alaihi salam, tunda za mu ganin Annabi Ibrahim ɗa ne, uba ne na Annabi Ismail. Kenan sai Allah maɗaukin sarki sai fara daga daraja mafi girma, ya fi su daraja, daraja shi ta ɗara tasu. Sai Allah ya ce wa ma unzila ala Ibrahim, kamar zuriya ce Allah maɗaukin sarki ya lissafta a cikin wannan wuri. Allah ya ce wa ma unzila ala Ibrahim, da abun da aka sabkan ma Annabi Ibrahim. Wa ma unzila ala Ibrahim, sai ce wa Isma'ila, da abin da aka sabkan ma Annabi Isma'il, kenan ɗa na Annabi Ibrahim. Wa Ishaqa, da Annabi Ishaq. Kaga shi kuma Annabi Isma'il darajarsa da ɗaukakarsa ta ɗan ɗoru akan ɗan uwansa Annabi Ishaq. An gane ko? Ai 'yan uwa ne, wa za mu yi ɗaukar su kamar matsayin wa da ƙani, duka ɗayan Annabi Ibrahim alaihi salam ne, Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Sai Allah yake cewa wa Yaquba, da abun da aka sabkan ma Annabi Yaqub. Shi kuma Annabi Yaqub za mu ganin kamar jika ne na Annabi Ibrahim, jika ne na Annabi Ibrahim, jika ne tunda ɗaya yake ga Annabi Ishaq. Wal asbati, da kuma jikoki na ma'ana Annabi Yaqub. An ce al asbat daga asibt ne, daga asibt. A ga ka'ida ta Larabci an ce asibt, sibt kamar ɗan mace, ma'ana jikanka amma na ɓangaren mace. Haka yi Hassan da Hussein ana kiran shi sibtan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiransu Hassan da Husaini saboda ɗiyan Fatima ne. To sibt wannan yana ɗaukar kamar ɓangare ne na jikoki, amma na ɗiya wadda take mace, wadda sun ka fito daga jikokinka na ɗiyarka. To amma a wannan wuri Allah sai ce wal asbati, da jikoki. Nan sai aka game gaba ɗaya, ɓangaren maza suke koko ɓangaren mata. Wal asbati, da jikoki na Annabi Yaqub daga cikin annabawansu, jikoki daga cikin annabawa. Wa ma utiya Musa, kuma sai Allah maɗaukin sarki ya keɓance wasu annabawa su ma dan a nuna darajar su da kima su da ɗaukaka su wurin Allah, duk da cewa suna cikin jikokin Annabi Ibrahim, suna cikin al-asbat kenan, suna daga cikinsu shi Annabi Musa da Annabi Isa, amma saboda a ƙara fitar da darajar su da girmaman su, sai Allah ce wa ma utiya, har yanzu mu musulmai mun yi imani da abin da aka sabkan ma Annabi Musa wa Isa, da kuma abin da aka baiwa Annabi Isa na Injila. Sai Allah ce wan nabiyuna, da sauran annabawa. Shine abin da ake kira al-ijmal ba'da takhsis, bayan an ambace su a dunkule, amma sai Allah maɗaukin sarki sai keɓance wasu annabawa a cikin wannan aya, sai ya ambaci sunayensu, Allah sai ya faɗe su, kuma sai ce wan nabiyuna, da abin da aka baiwa annabawa. Kaga hatta waɗancan da aka lisawa a cikin wannan wuri sun shiga cikin annabiyun, amma da a nuna kimar su da darajar su sai Allah ya ce ya kira sunansu a wannan wuri, kuma sai ce wan nabiyuna, da kuma annabawan Allah, duk abin da aka ba su mun yi imani da shi, min rabbihim, abin da aka ba su daga wurin ubangijinsu. Allah yake cewa la nufarriqu, mu musulmai ba ma bambanta baina ahadin min rusulihi, baina ahadin minhum, ba ma bambanta wani ɗai daga cikinsu, dukkaninsu mu mun yi imani da su, annabawan Allah ne. Kaga abin da muka faɗa jiya, abin da ya ci karo da irin aƙida ɗabi'a irin ta Yahudu da abin da ya ci karo irin ɗabi'a irin ta Nasara, mu musulmai dukkanin annabawan Allah mun yi imani da su. Kuma Allah sai da ya tabbatar mana da cewa abin da muka faɗa Allah ya tabbatar da haka nan ne. Haka Allah ce amanar rasulu, ko amanar rasulu, lalle manzo ya yi imani, bima unzila ilaihi, na abin da aka sabkan masa, min rabbihi, wajen ubangijinsa. Kullun amana billahi, Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi, sai ce wal mu'minun. Allah ya ce manzo ya yi imani na daga abin da aka sabka masa, sai ce wal mu'minuna, har masu imani su ma sun yi imani. Kaga wannan tabbatarwa ce daga Allah madaukin sarki. Ma'ana mu musulmai ba ma bambantawa tsakanin annabawa, ba ma cewa mun yarda da wannan annabi ba mu yarda da wannan ba. A'a, shine ma'anar la nufarriqu baina ahadin minhum. Ba ma bambantawa, ba ma ɗaukar wani annabi mu bar wani, dukkaninsu mun yi imani da su. Shine ma'anar la nufarriqu baina ahadin minhum. Allah yake cewa ka ce ku ba ma bambantawa, ba ma fifitawa, ba ma ɗaukar wani ɗaya daga cikinsu mu bar wani. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu muna masu miƙa wuya ne ga Allah madaukakin sarki. Kaga wannan aya tana kushewa, tana mai da martani ga Yahudu. Shi yasa Allah sai fara da imani da Allah, sai ce qul amanna billahi, kai imani da Allah. Kaga imani da Allah yana daga cikin rukunan imani. Rukunan imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana rukunan imani guda shidda, wanda ya dunkule su a cikin hadisi guda, a cikin lafazi guda. Wanda za mu gani akwai hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu rukunai ko ya faɗi wasu alamomi na imani, amma ƙari ko daɗi akan waɗannan guda shida da Annabi ya faɗa a cikin wannan hadisi. Kaga na farko Annabi sai ce an tu'mina billahi, na farko kai imani da Allah. A cikin hadisin da ya lissafta mana cewa rukunan imani guda guda shidda ne, sai ce an tu'mina billahi, kai imani da Allah. Kaga wannan wuri Allah sai ce qul amanna billahi, ka ce kun yi imani da Allah madaukin sarki. Ba kaga imani ya shigo. Imani da Allah yana daga cikin bi ma'ana alama ta imani. Sai ce wa mala'ikatihi, ka yi imani kuma da mala'ikun Allah. Kaga cewa baka gansu ba, Allah ma da kansa baka gansa ba, amma musulmi shi zai kudurci cewa lalle ya yi imani da Allah, ya san akwai Allah, saboda akwai alamomin da ke tabbatar da cewa akwai shi. Sannan ka yi imani da mala'ikun Allah, duk da cewa baka gan shi ba, baka gansu ba, amma Allah ya ba mu labarin cikin Alkur'ani, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labarin su, ya ambata mana su cikin Alkur'ani. Sai ce wa kutubihi, sannan kuma ka yi imani da littattafai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin cewa ya sabkar da su, ka yi imani da su. Wa rusulihi, kaga da manzanni, da duk manzannin da Allah maɗaukin sarki ya ba da labari ko manzan tsira sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari, wajibi ne ga kowane musulmi ya yi imani da shi, alama ce ta imani. Sai ke cewa wa tu'min bil qadari, sai ka yi imani da kaddara, ka yi imani da kaddara. Wace irin kaddara? Sai ce khairihi wa sharrihi. To kaji inda muke samun matsala fa. Waɗancan galibi mukan yi imani da su, za mu yi imani da Allah, za mu yi imani da mala'ikunsa, za mu yi imani da manzanninsa, za mu yi imani da littattafai da Allah ya ba mu labari. Amma inda muke rashin sa'a, rashin al'iman bil qadar, imani da kaddara, musamman kuma ta sharri in ta same mu wadda ba ta da daɗi. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, da kuma kaddara ta alkhairi da ta sharri. To kaga inda wani bi imanin mu yake samun matsala shine Allah ya jarabce ka da wata jarrabawa cikin rayuwa. Kaga yana daga cikin alama ta imani in Allah ya jarabce ka jarrabawa cikin rayuwarka, ta rashin lahiya ce, babu ne, wasu matsaloli sun ka same ka a rayuwa, to yana daga cikin alamu na imani ga mumuni yana mai da al'amari cewa haka Allah ya kaddara masa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ja kunnan mu, ya yi muna hani da wata matsala ta sami mutum sai mutum ya ce inda. An gane ko? Wani abu ya same ka na rashin daɗi sai ka ce inda, wannan bai dace ba, an hana mu wannan inda. Ko da inda ƙin haka nan ne. Misali, ka kama hanya za ka tsallake wannan guduran, za ka tsallake wannan hanya, sai Allah ya jarabce ka, sai wani mai moto ya zo ya kwashe ka, sai ka ce inda na sani. An gane ko? Inda na sani, mizan cewa inda na sani ban tai ba. Wannan ya saba ma ka'ida, ya saba ma alamu na imani. Haka Allah ya kaddara ma, ko da inda ta zo sai wannan abin da Allah ya kaddara ma ya zo ya same ka. Ko mutum ya tashi hadari sai a ce inda bai tai ba. In dai abu ya samu, ya riga ya abku, kun gane ko? To ana son kada ku kawo inda. Ita inda na Annabi ce tana kore imani. Kuna fahimta?
Inda nan tana kore imani, ma'ana da abu ya same ka kurum ka dogara cewa daga Allah ne. Allah ya jarabce ki cikin rayuwa, matsaloli sun same ki, kin fada cikin wani hadari, ki tabbatar da cewa haka Allah ya kaddara ma da rayuwa. Wani dan adam bai isa ya kare mutum ba daga abin da Allah ya kaddara masa. Haka duk lokacin da jarabawa ta same mu cikin rayuwa, mu rinka mai da al'amari ga Allah. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kai imani da kadarar da Allah ya rubuta ma a rayuwarka, ta alkhairi ce ko ta sharri. To imani, mukan yi imani da kaddara ta alkhairi. In wani abu ya same ka na alkhairi, sai ka ce kaddara ce. Amma ita ma kaddarar, an gane ko, mu rinka sanya ta kuma ita ma inda ya dace mu sata. An gane, akwai waɗanda za su fada cikin wani mugun aiki, sai mutum ya ce haka Allah ya kaddara mai. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Akwai abin da kaddarar da Allah haka ya kaddara ma, amma kaddara ce wadda ba za ka ɗauke ta, musamman kaddara ta da ba ta da daɗi ba, mummunan kaddara, ka jingina ta ga Allah. Ba a jingina mummunan abu ga Allah maɗaukin sarki. Ka zo kana shaye-shaye, sai ka ce haka Allah ya kaddara mini. Ka zo kana sace-sace, sai ka ce haka Allah ya kaddara mini. Wannan malamai suna cewa wannan kaddara ba a jingina ta ga Allah maɗaukin sarki, ko da cewa Allah haka ya kaddara, amma ba a jingina ta ga Allah. Kuna ganewa ko? To yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam nan Allah yake cewa qul, ka ce amanna billahi, kun yi imani da Allah. Ma'anar waɗannan rukunan imani dukkaninsu mu sanya su cikin zuciyarmu, mu ƙudurce su a rayuwarmu. Bancin mun yi imani da Allah, mu yi imani da dukkanin sauran guda biyar waɗanda Annabi ya ambata a cikin hadisi: imani da mala'iku, imani da bi ma'ana littattafan Allah, imani da yau ranar tashin kiyama, da kuma imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Wannan shine alamar cikar imani. Sai Allah yake cewa kuma ku yi imani da abin da aka sabkan muku, ku musulmai, mu mun yi imani da shi. Sai Allah ya ta zana annabawa, da abin da aka sabkan ma Annabi Ibrahim, da abin da aka sabkan ma Annabi Isma'il, da abin da aka sabkan ma Annabi Ishaq da Yaqub da jikokin Yaqub, da abin da aka baiwa Annabi Musa da Isa wan nabiyuna, da abin da aka baiwa sauran annabawa daga wurin ubangijinsu. Allah ce la nufarriqu baina ahadin minhum, mu musulmai ba ma bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah, dukkaninsu mun yi imani da su. Allah ce wa nahnu lahu muslimun, kuma sannan mu masu miƙa wuya ne ga Allah, mu masu miƙa wuya ne ga Allah. Akwai daga cikin malamai kamar da Ibn Kasir yake gani cewa wa nahnu lahu, nan lahu kenan zamiri na komawa ne ga musulmai. Mu musulmai suna shina komawa ga annabawa, mu dukkaninsu masu miƙa wuya ne ga annabawa. Wa nahnu lahu muslimuna, mu masu miƙa wuya ne ga duk abin da Allah madaukin sarki ba mu labari na annabawa, mun miƙa musu wuya. Wasu daga cikin malaman tafsir suke cewa nan wa nahnu lahu, lahu kenan yana komawa ga Ubangiji subhanahu wataala, zamiri na komawa ga Allah. Mu mun yi imani, mun miƙa wuya zuwa ga Allah madaukin sarki. Sai Allah yake cewa
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Yawa. Barakallahu fikum. Allah yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya riki wani addini da ba addinin musulunci ba, wa man yabtaghi Ghayra al-islam dina, duk wanda ya nemi yayi riki wani addinin da ba musulunci ba, Allah ke cewa falan yuqbala minhu, to har abada Allah ba zai amsa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma sannan wannan mutunan a ranar lahira yana daga cikin hasararru. Wannan aya tana nuna mana cewa duk wani addini da wani dan adam zai yi in dai ba musulunci ba, to wannan yana cikin hasara, kuma har abada Allah ba zai amsa masa ba. Kuma wannan ayar tana ishara ne da cewa duk annabawan ga da Allah madaukin sarki ya zana a cikin wannan aya, na cewa tun daga wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, dukkanin waɗannan annabawa musulunci suka yi, dukkaninsu musulunci suka yi, babu wani addini da suka yi illa musulunci. To anan sai Allah ke cewa wa man yabtaghi ghayra al-islami, duk wanda ya nemi wani addini, ya riki wani addini, yayi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, Allah ya ce falan yuqbala, har abada Allah ba zai amsa masa ba. Duk wani addini da dan adam zai yi in dai ba musulunci bane, to wannan yayi hasara. Addinin musulunci shine addini wanda Allah ke amsarsa, kuma Allah ke ba da sakamakonsa. Shi yasa duk wanda ba musulunci yake ba, idan ya mutu, wannan mutumin yayi hasara, wuta zashi, babu tantama, babu tantama. Duk haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, hadisin Abu Huraira, Annabi yake cewa wallahi babu wanda zai jin kirana a duniya gaba ɗai bai amsa mini a kan wannan kiran da na yi masa ba ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa sakamakon shine wutar jahannama. Duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba, duk irin kyawawan halayyarsa. Ai shi yasa aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ma'aikin Allah, akwai mutane waɗanda ba musulmai ne ba, amma suna da ɗabi'u kyawawa, suna da halayya, suna da ɗabi'u irin na musulunci. Kamar da wani malami ke cewa, yake cewa ya je ƙasashen Turawa sai iske musulunci tare da su. Abin da yake nuhi ɗabi'u na musulunci, ɗabi'u na musulmai. Amma sai yake cewa ya zo kuma ƙasashen musulmai sai iske su da kafirci, ya iske su da ɗabi'u irin na kafirai. Magana ce a dunkule. Ma'ana da ya zo ƙasashen arna, ƙasashen kafirai, sai iske su ɗabi'unsu kamar irin ɗabi'un musulmai. Ma'ana ga gaskiya, ga alkawali, ga adalci, ga amana. Waɗannan dukansu musulunci ne umarni a kansu. Za ka zo ka iske bature ne, ba musulmi ne ba, amma za ka iske akwai masu amana, mutum ne wanda yana da amana. Mu aje ɓangaren Yahudawa, ka zo ƙasashen Turawa, za ka ga daga cikinsu akwai mutane masu amana, akwai masu amana, suna da amana. Ka ba shi ajiya kuɗi, insha Allah ba zai taɓa ma ba, ba za su ha'ince ka ba. Ka ba shi wata amana, insha Allah zai maido ma amana ne da ka ba shi. Ka yi alkawali da shi lokaci kaza, lokaci kazan nan nayi, sai ka iske shi a wurin da kuka yi alkawali. Ka yadda abunka a cikin ƙasashen Turawa, za ka zo ka samu abunka yadda ka bar shi, ko ka iske shi ana cigiyarsa a cikin kafafen watsa labarai. Kama akwai amana da alkawali da kuma ƙoƙari wajen zumunci da kuma ƙoƙari wajen riƙe amana gare su. Kaga wannan ɗabi'u ne na musulunci. Kaga shine yake cewa ya zo ƙasashen Turawa sai iske su da ɗabi'u irin na musulunci, amma sai ce ya zo ƙasashen musulmai sai iske su da ɗabi'u irin na kahirai. Ka zo ƙasashen musulmai sai ka iske musulmi ne babu amana. Ka zo ƙasashen musulmai sai ka iske musulmai ne babu alƙawali. Ga foren dibu, a ce a haɗu ƙarfe 8 sai ƙarfe 10 ake tahiya. Hatta wurin wa'azi fa za a ce a ta wurin wa'azi ko wajen jihadi ƙarfe 8 mota za ta tashi. Wani sai an kira shi ƙarfe 8 ya ce kwana ciki, wani ba zai zo ba sai 9, saboda ya san yadda alƙawalin mutanenmu yake. To kaga wannan ba ɗabi'u bane ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su daga cikin su Turawa waɗanda suke da gaskiya da amana, waɗanda suke da ɗabi'u irin na musulmai, aikin su da suka yi kaga abu ne mai kyawu. Kaga yanzu akwai ƙungiyoyi na arna, na kafirai, suna taimaka ma mutanen da suka fada cikin tashin hankali, masu kawo ma 'yan gudun hijira taimako, masu kawo ma 'yan an samu wata annoba cikin ƙasa sai su kawo musu taimako. Kaga waɗannan ayyukan alkhairi ne. To su ne Annabi ke cewa waɗannan Allah maɗaukakin sarki zai ba su rayuwa mai albarka cikin rayuwarsu, za su ta samun ci gaba da alkhairi. Bi ma'ana shine sakamakon wannan aikin da suka yi, tunda musulunci ya zama musu wani Shamaki wanda ya hana Allah ya amshi aikinsu saboda ba su furta kalmar shahada ba, ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Asalin Allah ya amshi aikin shine sai ka furta kalmar shahada, ka gaskantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da zai sa a rinka rubuta maka lada, Allah ya baka sakamako. Amma aikin alkhairi da kafirai ke yi, Allah ba zai ƙyale su haka ba. Allah zai biya su a nan duniya, Allah zai ba su sakamakonsu. Suna taimaka ma mutane, Allah ya ta haɓaka ƙasashensu, Allah ya ta kawo musu ci gaba a cikin ƙasashensu, Allah ya sanya ma rayuwarsu albarka saboda irin wannan taimako da suke yi da irin wannan jin kai da suke yi. Kaga mu ne musulmai kamata a ce mun yi, amma rashin imanin su da Allah maɗaukin sarki sai Allah ya hana musu lada, sai a ba su sakamakon su a nan duniya, saboda sai su tashi gaban Allah, Allah ya shigar da su wuta. La hawla wala quwwata illa billah. Ai an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha, akwai wani bawan Allah zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai taimako, mutum ne wanda yana ciyarwa abinci, yana ƙoƙari wajen ciyarwa, yana ba da abinci, kai ka ce bai son abinci, bai da mutum ne wanda yake da kyauta. Shi yasa suke mishi kirari da cewa habdi habdi bai karewa cikin gida dai. Laraba suna da wani karin magana, ya an ga ce duk lokacin da ka shiga gidanmu sai ka iska habdi, ma'ana ko da yaushe tukanen gidansu na sama, ana dafa abinci ana raba mutane. Mutum ne mai alkhairi, yana ciyar da musamman baki waɗanda suka shigo cikin garin Makka. Sai Aisha take tambaya, ya ma'aikin Allah, wannan ƙoƙari da wannan bawan Allah yake yi da wannan aikin alkhairi da yake yi, menene makomarsa? Mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san alkhairin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in dai har bai yi imani da ni ba, wuta ce makomarsa. Duk mutumin da ya ji kira na musulunci bai yi imani ba, wallahi duk aikin alkhairinsa ba zai samu shiga aljanna ba. Musulunci shine kile wanda zai baka damar shiga aljanna. A shi yasa a wannan ayar Allah yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya riki wani addini da ba addinin musulunci ba, Allah ce falan yuqbala, duk irin alkhairin sai Allah bai zai amsa masa ba, har abada Allah ba zai amsa masa aikinsa ba. Sai Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin, inda hasara take kenan ranar tashin kiyama yana daga cikin mutane waɗanda suke hasararru. Allah ka kare mu. Sai Allah yake cewa kaifa yahdillahu qauma, ta yaya Allah madaukakin sarki zai shiryar da wasu al'umma kafaru ba'da imanihim, waɗanda suka kafirce ma Allah bayan da suna da imani, wa shahidu, kuma suka shaida cewa annar rasul haqqun, lalle manzan Allah gaskiya ne, sun tabbatar da haka, wa ja'ahumul bayyinat, sannan kuma hujjoji da dalilai sun zo musu, amma sai suka kafirta. Allah ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Hadisi ya tabbata, Imamu Nasa'i ya kawo wannan hadisi, haka Imamu Ahmad ya kawo wannan hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa akwai wani daga cikin Ansar, mutanen Madina, yana cikin musulunci sai ya ridda, ya yi ridda ya bar addini. Da ya yi ridda ya bar addini sai ya tsere ya koma cikin 'yan uwansa. Ana nan kwana biyu kwana uku sai kuma ya yi nadama na abin da ya yi bai kyauta ba, kuma ya gane cewa lallai fa babu wani addini wanda yake addinin gaskiya in ba addinin musulunci ba. Kuma yanzu ya yi ridda, tsoro ya kama shi, sai ya aiko ɗan aiki wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa yana so ya dawo ya shiga musulunci, yana so ya dawo. Sai Allah maɗaukin sarki ya sabkar da wannan aya. Allah ke cewa kaifa yahdillahu qauma, ta yaya ne Allah zai shiryar da wasu mutane kafaru, waɗanda suka yi kafirci, suka kafirci ba da imanihim, bayan da suna imani, bayan da sun yi musulunci, bayan da suna cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai suka kafirci. Kuma sai Allah ce wa shahidu annar rasul haqqun, kuma sun tabbata sun shaida cewa lalle annabin Allah gaskiya ne, sun tabbatar da haka. Kuma dalilin haka wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji da dalilai sun zo musu na cewa lalle annabin Allah annabi ne. Albayyinat su ne ayoyi da Allah madaukin sarki ke baiwa annabi. Kaga babu wani annabin da Allah ya turo sai da Allah ya bashi hujja da dalilai Na cewa lalle shi annabi ne. Allah ya bashi mu'ujiza. Mu'ujiza, kowane annabi sai Allah ya dibi menene mutanensa wannan abun yake tasiri gare su. Mu duba Annabi Musa alaihi salam. Malumai suke cewa dalilin da Allah ya bashi mu'ujiza ta ɓangaren kalla sihiri da buwayar masihirta da buwayar matsafa, saboda a zamaninsa bokaye da 'yan bori da matsafa suke sheƙi ayasu a cikin wannan lokaci. Sai Allah maɗaukin sarki ya turo Annabi Musa, sai ya bashi mu'ujiza wadda take kalle ko take tona asirin masahirta da bokaye. Kowane annabi sai da Allah ya bashi mu'ujiza. Mu'ujiza ita ce abin da ke bayyanar da cewa lalle annabi ne, dan sako ne daga Allah maɗaukin sarki. Tunda mu'ujiza ce Allah ke baiwa annabawansa wadda take gagara ba ɗau. Tunda in ba haka ba, sai kowa ya zo ya ce annabi ne. Haka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana annabi na tafiya saman hanya za shi ta yi Ta'ifa, sai ya haɗu da wani bakauye, sai ya haɗu da wani mutumin karkara. Sai annabi ya ga ya kamata shi mishi wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mishi, "Ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Wanda ya yi imani da ni zai kuɓuta, zai samu aljanna gaban Allah ranar tashin kiyama. Wanda kuma ya kafirce mini, wannan yayi hasara, ko ta ce makomarsa." Sai wannan ba kauye yake cewa, "Ina hujja, ina shaida cewa kai manzon Allah ne, kai annabin Allah ne?" Kaga ba kauye nan ya zo da hankali ko? Kuma ana buƙatar hujja. Ka ce kai annabi ne, ina hujja, ina dalili, ina da ke nuna cewa kai annabi ne? Ba kashi ake badawa ba, ba bar shi ake badawa ba wannan lokaci. An gane ko? Wanda za ka nuna mutum. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ta yi wurin itaciya ga ta can, ka tambaye ta ni wane ne. Kaga ba kauye ya shiga cikin rudani. To da yake ba kauye ne, ba mutum kun sai an ga ce mutum ba kauye, ma'anar ba kauye shine mutumin da yake da jahilci. Ko da cikin birni kake, in dai kai jahili ne, ba kauye kake. Ko da cikin ƙauye kake, in dai kai masani ne, mai ilimi ne, wallahi waye ne kai. Ƙauyenci dama shine jahilci, ba wai zama ƙauye ba. Jahilci shine tibiri abin da ke maida ka ba ƙauye. Amma komi zaman ka cikin karkara, cikin ƙauye, in dai kana da ilimi, wallahi cikakken dan birni kake. Da yake ba ƙauye ne kurum, sai ta wurin itanya. Inda dan birni ne, ca zai bai yarda ba, ca zai an ɗauke shi mahaukaci. Kuma da yake annabi yana da hikima, ba irin wannan amsar zai ba mutumin birni ba. Ya san annabi ya san inda zai kama sa. Wannan ba ƙauyen kurmi ya tai wurin wannan itanya, ya ce wancan ya ce, tunda bai yarda da annabi ba lokacin, ya ce shi annabin Allah ne, kuma ya ce in yi miki magana ki zo. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar. Nan take sai itanya ta fara girgiza. Yana daga cikin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasdiquhu fima akhbara. Duk abin da annabi ya ba da labari, wajibi ne ka gaskanta. Kakka kwatanta abin da hankalinka da kwakwalwarka. Su waɗanda aka yi gabansu sun tabbatar da haka ne, shi yasa ba sa shakka da duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari. Lokacin da annabi ya Isra'i da Mi'raji, yake ba kafiran Maka labari, sai suka ce ƙarya yake yi. Ta yaya zuwa inda annabi ya ce ya je za a yi kwana 70 bisa abin hawa mai gudu, sai ka yi kwana 70, shi kuma yanzu ya ce ya kwanta da sahe, kahin asuba a ce ya je wannan wuri? Suka ce ƙarya yake yi. Labari kurme ya yaɗu cikin gari, ana ta yaɗawa. Annabi ya kun ji wata ƙarya da annabi ya zo da ita. Sai aka haɗu da Abubakar radiyallahu anhu, aka ce, ka ji wata sabuwar ƙarya da abokinka ya ƙirƙiro? Sai su annabi Abubakar yake cewa, wace irin labari ne, wace magana ce kuke cewa annabi ya yi akan ƙarya? Sai suke cewa jiya ya kwanta da dare, amma ya tashi da asuba, ya ce wai ya yi Isra'i, ya je Isra'i, ya yi Isra'i da Mi'raj, ya je birnin Kudus. Abubakar ya cewa in dai har annabi ya ba da labari, ya ce wallahi na gaskanta. A nan ne a ya samu wannan suna Abubakar Siddiq, mai gaskantawa a duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari.
Nan take wannan itanya ta zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, take cewa ashhadu annahu rasulullah. Ta ce na shaida cewa lalle shi annabin Allah ne, manzon Allah ne. Kaga ba kawai hujja ta zo mai, shi ma nan take ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida cewa lalle kai annabin Allah ne, dan sako ne daga Allah. To kaga irin waɗannan hujja ta zo musu karara, tilas su imani da Allah, tilas su imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda bai da rabon shari'a sai ya ce ni, sai ya ce sihiri ne. Ita kuma mu'jiza ta sha bamban da sihiri. Ai haka suka ce ma Annabi Musa ya zo da sihiri mai girma, amma su masihirtan da suke sun san abun ba sihiri ne ba. Ai nan take wa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Da suka san da cewa lalle abun ba sihiri ne ba, sai suka faɗi suka yi sujada. Amma shi gogan da yake bai da rabon shari'a, da yake Allah ya kaddara mishi cewa mutum ne wanda zai mutu akan kafirci, da kuma irin ta'addancin da ya yi ya mutu akan musulunci, to ya sha bulus. Kaga shi sai yake cewa ai babban ku ne shi ya karantar da ku wannan sihiri. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Mai gidanku ne shi ya karantar da ku sihiri, kuma shi ya nemo su, shi ya kira su, kuma hajjin ga aka yi cewa zai ba su lada da sakamako in sun kada Annabi Musa. Amma saboda bai rabon shirewa, Allah madaukin sarki ya toshe zuciyar, nan take bai imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To annabawa Allah ya ba su mu'jizat, Allah ya ba su wasu abubuwa da suke yi wanda yake gagara ba da wanda kuma ba sihiri ba ne ba. To shine Allah madaukin sarki yake cewa kaifa yahdillahu qauma, ta yaya ne Allah madaukakin sarki zai shiryar da wasu mutane kafaru ba'da imanihim, waɗanda suka kafirta bayan imaninsu, wa shahidu annar rasula haqqun, kuma sun shaida cewa lalle annabin Allah gaskiya ne, ga dalilai, wa ja'ahumul bayyinat, kuma hujjoji sun zo musu, sun ga ayoyi daga annabawan Allah, amma ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, lalle Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Ula'ika, Allah ya ce lalle waɗancan waɗanda suke da wannan ɗabi'a, jaza'uhum, sakamakon su, anna alaihim la'natallahi, cewa tsinuwar Allah ta tabbata gare su, wal mala'ikati, haka mala'iku tsinuwar su ta tabbata gare su, wan nasi, haka da mutanen ƙwarai duk suna tsine musu, ajma'i na gaba ɗaya. Allah na tsine musu, mala'iku na tsine musu, sannan mutanen kirki suna tsine musu. Sai Allah ya ce khalidina fiha, kuma suna dawwama a cikin wannan tsinuwar, za su dawwama a cikin wannan tsinuwar. La yukhaffafu anhumul azab, ba za a sassauta musu azaba ba ranar tashin kiyama. Sai Allah ce wala hum yunzaruna, kuma ba za a jinkirta musu ba, ba za a jinkirta musu azaba ba. Sai Allah ce illal ladina tabu, kashi ikon Allah, illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. Kenan kaga amsar wancan mutunan da yayi imani ya kafirce, kaga amsar sa tunda yanzu ya tuba ya dawo, illal ladina tabu, sai dai ga waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan sun yi kafirci. Kenan in mutum ya yi kafirci bayan yana musulmi ya koma kafiri, ya dawo akan musulunci, Allah maɗaukin sarki zai amshi tuban shi. Babu abin da musulunci zai yi ma mutunan da, ma'ana ba za a ce ba za a amshi tuban mutunan da ya kafirta ba in ya dawo yana so ya amshi addinin musulunci, sai dai in ya mutu akan wannan kafirci, nan ne Allah ba zai amshi tubansa ba. Ko in ya kai gargara, tunda akwai wasu lokuta da ɗan adam zai kai Allah ya amsa tubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana mana su. Yayin da ka kai gargara, mala'iku suka zo maka za su fara karɓar rayuwarka. Har abada in ka ɗaga hannu ko ka yi tuba ga Allah maɗaukin sarki, Allah ba zai amshi tubanka ba. Irin tuban da Fir'auna ya yi lokacin da ya ga mutuwa, lokacin da ya ga halaka, zai natsewa, ba hita gaba ba hita baya, sai ce amantu, ya ce na imani da Allah. Kaga wannan imani Allah ce al'ana wa qad asaitu qabl, haka ne ko? Allah ce al'ana, yanzu ne zaka imani bayan kaga mutuwa. To lokacin da mutuwa ta tinkaro mutum dan ya tuba, Allah ba zai amsa masa ba. Haka da lokacin da rana ta huto ta yamma, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana kurum muna tashi gari mu waye gari kurum ana jiran rana Gabas, mu mutanen Nijar, gabas rana take hitowa, kurum sai mu ga rana ta hito ta yamma. La hawla wala quwwata illa billah. Ran nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka ga mutum mai dukiya wanda ya sa kuɗi cikin kwant, ko ya turbude su in turbude su yayi, ko ya aje su inda ya aje su, ran nan ne zai binciko su, zai tono su, ya zo yana raba ma al'umma. Annabi ce wallahi ba mai amsa dalarsa, saboda an shiga tashi hankali, kiyama ce za ta tashi. Ana waye ya gari kurum sahiya na yi, sai ku ga rana ta hito ta yamma, to wallahi kiyama ta zo. To Annabi ce wannan lokaci ko ka tuba, Allah har abada ba zai amshi tubanka ba. Akwai lokacin da wallahi ka yi ƙoƙari ka tuba kafin lokaci ya zo ya kure ma. Akwai ranar da za ka ɗaga hannu kana ka tuba, Allah ba zai amsa ba. Al'ana yanzu bayan an sha cewa a tuba. To in dai mutum ya tuba kahin waɗannan alamomi su bayyana, Allah zai amsa tubansa. Illa man taba wa amana wa amila salihan, sai ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. A cikin suratul Furqan Allah ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya zana wasu manyan manyan zunubai, kisan kai da zina da shaye-shaye da kafirci dai. Allah yake cewa duk wanda ya aikata su, in ya tuba ya koma ga Allah, Allah sai ya amshi tubansa. To haka nan sai Allah ce illa man taba, sai dai wancan tsinuwar da aka ce ta mala'iku da tsinuwar Allah ga mutumin da ya yarda ya bar addinin musulunci. Idan mutum ya dawo, illa man taba, ga wanda ya dawo, wa amila, illa man taba, illa allazina tabu, sai dai ga waɗanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan haka, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu, ma'ana suka karɓi tuba, tuba na ƙwarai, fa inna Allaha ghafurur rahim. To lalle Allah mai gafara ne mai shan kai. Kenan wannan aya tana nuna mana cewa in dai mutum ya tuba, duk abin da ya gabatar na zunubi Allah maɗaukakin sarki na gafarta masa. Babu zunubin da za ka yi Allah maɗaukakin sarki shi gafarta maka. Haka Allah ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, sai ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah ce ka ce ya ku bayi waɗanda suka yi hasara cikin rayukansu, sun aikata zunubai masu yawa. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahmar Allah, kada ku yadda tsammani. Duk zunubin da ka aikata a rayuwarka ta duniya, in dai ka tuba taubatan nasuha, to Allah madaukin sarki zai gafarta maka duk zunubin da ka aikata. Duk zunubi, ka aikata zunubi, ka tuba, ka sake komawa ka aikata, ka tuba, ka sake komawa ka aikata, in dai ka yi taubatan nasuha, wallahi Allah zai gafarta ma. Abin da dai ba a so ka kai wasa da tuba, saboda Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. In dai ka cika sharuɗan tuba, mai ahalar ya ba mu sharuɗan tuba ko guda uku ko da mi da mi? Ya ce ta na farko, ka yi nadama akan abin da ka aikata. Na biyu, ka kulla cewa ba za ka sake komawa ba. Na uku, in kana tare da wannan zunubin, ka watsar da shi. In kuma haƙƙi ne na bayan Allah, ka maida musu abin da ka cuce su ko ka zalunce su. Kaga in ka cika waɗannan sharuɗan tuba, Allah madaukin sarki zai gafarta maka ko da nan gaba za ka sake komawa. Amma tun warko ka zo da tuba irin tuban mata, Allah na sha tuba, a aikata zunubi, laihi, tuba kahin laihi, sai ka tuba ga Allah kahin kai magana gada zahodi, Allah na sha tuba, sai an yi tuba sannan a haɗu laihin. Kaga wannan tuban mata, in ka yi shi Allah ba zai amsan ma ba, saboda tun farko dama ba tuba ba kai tabbataccen tuba. To in dai ka cika sharuɗan tuba, cikakkun sharuɗa, ko da nan gaba za ka sake komawa, Allah zai gafarta maka wannan zunuban da ka aikata. To Allah nan yake cewa illal ladhina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. Kenan tsinuwar Allah da aka ce ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'natallahi, sakamakon waɗancan cewa tsinuwar Allah ta tabbata gare su, da tsinuwar mala'iku da tsinuwar mutanen kirki duka ta tabbata gare su. Allah ya ce kuma khalidina fiha, suna masu dawwama cikin tsinuwar nan ko cikin azabar Allah, la yukhaffafu anhumul azab, Allah ba zai sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunzaruna, kun ba za a jinkirta musu azaba ba tashin kiyama. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai ga waɗanda suka tuba. Kaga Allah madaukin sarki gafurur rahim ne. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan bayina ba suna yin laihi su tuba su koma ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Allah ya wace duniya gaba ɗaya ya kawo mutane masu yin laihi, in sun yi laihi su tuba. Allah yana farin ciki ga bawan da yi laihi ya tuba. Ka aikata laihi, ka saba ma Ubangiji, sai ka zo ka tuba, Allah yana farin ciki, matuƙar farin ciki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah yayi murmushi, Allah yayi dariya, mu faɗe ta ƙarara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wani hadisi, Allah yayi murmushi ga wani bawa.
Bawa ne yake tahiya da abun hawansa da abun abincinsa saman raƙumi, yana tahiya cikin sahara, ana saman hanya, ya kwanta don ya ɗan huta ya ci gaba da tahiya. Kwana ya ɗauke shi, yana farkawa kurmi ya nemi raƙuminsa ya rasa, raƙumi ya tsere, kuma abincin shi da abin shan shi duk suna saman wannan raƙumi, kuma tsakiyar daji shike, ba gida gaba ba gida baya, ba gari gaba ba gari baya. Yayi tahiya, yayi tahiya, ya galabaita har ya hidda tsammanin rayuwa, ba abinci ba abin sha, ya kwanta kurum yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi, ba abin da ya iya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sari, ya kwanta kurum yana jiran mai afkuwa ta afku, yana farkowa kurum sai iska raƙumin nan nashi gaban shi ya dawo. Ya wanga, ya wanga, ya ga lalle raƙumin shi ne, kuma ya kama wannan rigizamin raƙumi, ya tabbatar da ya riƙe raƙumin nashi. Saboda jin daɗi annabi yake cewa, sai ya ce, ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Allahnka. Wai tsananin murna yasa ya faɗi abin da ke kuskure ne, ba haka ya kamata ya ce ba, saboda murna, saboda jin daɗi, maimakon ya ce ya Allah kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka, amma sai ya kuskure saboda farin ciki da yake yi. Shine Allah, annabi ke cewa Allah ya yi murmushi akan wannan irin murna da jin daɗin da jiya. Sai annabi ke cewa Allah ya yi jin daɗi sama da yadda kun ga wannan mutumin ya yi ji daɗi ya yi murna. Allah ya fi jin daɗi idan bawa ya saba ma Ubangiji ya zo ya tuba. Ana nuna mana cewa duk lokacin da muka yi laifi mu tuba mu koma ga Allah. Allah ka ba mu ikon tuba. Lokaci yayi, dole nan za mu jan aya. Abinda muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfani mu da shi. Abinda muka karanta bisa kuskure, muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta muna. Allah ya biya muna bukatocin mu na alkhairi. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Waɗanda suka turo muna baran addu'a, waɗanda suke da matsala da damuwa, da waɗanda ba su da lahiya, muna roƙon Allah, Allah madaukin sarki ka ba su lahiya. Waɗanda suke cikin tashin hankali, Allah ka hidda su daga cikin wannan yanayi na tashin hankali da suke ciki. Allah ka zamanar da ƙasar mu lahiya. Allah ka sanya albarka cikin wannan ƙasa tamu. Shugabanninmu, Allah madaukin sarki ka shiryar da su. Matasanmu masu neman aure, Allah ka ba su abin da za su yi aure. Waɗanda suke neman ƙari, Allah ka ba su abin da za su ƙara da kuma abin da za su ɗaukar ɗawainiyar iyalansu. Waɗanda suka samu ƙaruwa, Allah madaukin sarki ka sanya albarka a cikin abin da suka samu. Allah ka sa ɗaukaka ce da kuma addininmu na musulunci gaba ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.